Gawurtaccen mai aikata laifi Ado Aleru ya ce daga yanzu ba zai sake kai wa mutanen Faskari a jihar Katsina hari ba bayan sulhun da suka yi. Ya ce wannan sulhu dawwamamme ne, duk da kokwanton da wasu ke yi na yiwuwar za su iya tuban mazuru. Shin me ya kawo wannan sulhun? Da farko dai gwamnan jihar Katsina Dikko Radda ya ce shi ba zai nemi sulhu da 'yan bindiga ba, sai dai idan ɗan bindiga ya ji wuta ya zo ya nemi sulhu. Amma daga baya wasu shugabannin ƙananan hukumomi sun jagoranci sulhu da 'yan bindiga. Ganin tasirin hakan, gwamnan da kansa a kwanakin nan ya ce akwai tsari da aka yi domin tallafawa al'ummomi da suka nemi a yi sulhun, har ma da su kansu 'yan bindigar da suka rungumi sulhun domin samar da zaman lafiya. To amma me za a yi ne don sulhun ya yi aiki? A jihar Katsina an yi sulhun nan daban-daban, amma kuma ya zo ya ruguje, inda ake ganin ɓata lokaci ne ga mutanen da suka ɗauki makami a kan jama'a. Shin ya za a yi wannan sulhu ya dawwama kamar yadda ɗan bindigar da gwamnati ke fatan ya dawwama? Al'amin Isa masani ne kan harkar tsaro, ya shaida wa DW Hausa cewa akwai buƙatar gwamnati ta shiga cikin harkar sulhun domin samun dawwammamen sulhu, ta duba yiwuwar farfaɗo da ruga, harkar ilimi, makiyaya, asibitoci da forest guards, wato masu tsaron gandun daji. To ku yaya kuke ganin wannan sulhun da aka yi a baya-bayan nan a Katsina?
DW Hausa, Hausa, Hausa.